Yawwa, kai ai kai din na hango.
Kai, gaskiya ne, kwana biyu.
Eh, lafiya lau.
Ya ruwa? Ya an sha ruwa fa.
Ko?
Ruwa aka sha sosai. Na gaya ma wajen riga hayin rigasan nan.
Rigasa.
Na biyo wajen na taho. Kawai sai ga gidaje suna tahowa haka, suna tahowa.
Allah sarki.
Gidaje aka dinga ɗauka, wasu a menene suna ɗauka suna ɗora a kurukura.
Wai ruwa ne ya ciwo gidaje?
Tafiya ma ruwan yake da gidajen. Muna ɗauka, ni da kaina yadda na je na kamo gidanmu, na kawo shi na gidan, na kawo shi ya bar fili da gurin.
Sai ka ce wani gidan cakwaikwaya?
Eh, ai ruwan da aka yi ne, ni abin ya ɗaga mu hankali.
To ni ma nan ba ka ji kwanan nan ruwa ya ɗan shiga cikin kwari ba?
Ikon Allah, eh.
To a daidai lokacin da mai rahoton da ya je kwarin yana cikin bada bayanai, ni kuma sai na kamo gidan Radio Freedom. Yana cikin yin bayanan kawai ba sai na ga ruwa yana ta fitowa ta cikin sifikar rediyon ba.
Ta cikin sifikar rediyon?
Eh, ruwa sai zuba yake, zuba yake, na rasa to ni na canja tasha ne ko kuma ina son ji labarin. Kankace mai ruwa ya gama mulale min gida har ya taɓa na makota a ciki.
Ai ana ruwa.
Ana ruwa kuma ƙarshe shi kanshi mai bada rahoton yana yin atishawa lokacin ya sha fura, sai gashi fura ta fantsala min a hannu. In ce Eh, shi da ya atishawa yana daga can.
Ita shi da ya atishawa kenan. Gaskiya ne man Barau.
Kai,
Gaskiya ne man Barau. An sha ruwa. Amma Sannu sannu ko.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ruwa haka haka kai ruwa a ce irin wannan ya tafi da gida.
Ni ma dai abu yana ɗaga mu hankali.
Jar uba. Ai shi sa shi da mai rahoton yana gama ya miƙo min hannu ta cikin sifikar muka gaisa, kuma sai ce yi.
Kuka gaisa?
Muka gaisa.
A ce har su gidan rediyon su ma yadda ma suke mamaki wannan abun.
Kwarai kuwa. To Allah ya sauƙi, Allah ya Madalla.
Allah ya sauke. Nan kai kenan. Nan ne bari
To madalla, yayi kyau.